Hakika wannan People Voice Alliance a kullum ta Allah muna ƙara muna ganin abubuwa wanda za mu ce wannan abu ne na ci gaba wanda yake faruwa kusan kowane lokaci kuma kusan a ko da yaushe. Sunana Comrade Muhammad Nazifi Musa Shugaba Sise, kuma ni ne President na People Voice Alliance. People Voice Alliance ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya kuma da ƙara jinjina ga al'umman da suke ba wannan ita NGO haɗin kai, kama daga jami'an tsaro, hukumomi da kuma su kansu al'umma baki ɗaya. Saboda duk yanda ka kai ga kai aikin alkhairi, wayanda kake mawa an ce wai yaba kyauta tukuici, yanda suke ɗauka da kuma yanda suke mai da hankali da kuma yanda suke mutunta abin da ake yi saboda su. To shi kan shi wannan abu ne wanda yake ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen samar da ci gaba ga al'umma. Hakika wannan People Voice Alliance a kullum ta Allah muna ƙara muna ganin abubuwa wanda za mu ce wannan abu ne na ci gaba wanda yake faruwa kusan kowane lokaci kuma kusan a ko da yaushe. Imma wanda zai zo direct wajena ko kuma wanda zai je direct ta wajen wasu wayanda ya zama na su ma jigo ne a People Voice Alliance membobina. Wannan abu ne mai wanda yake ƙara samun matuƙar farin ciki. Ina ganin kaman ko a yau na yi magana da head program a project na People Voice Alliance, Comrade Ismail, cewa akwai letoci guda uku da aka yi accepting wanda sun turo wannan letan ne don su shirya gagarumin taro wanda za su karrama ita wannan ƙungiya ta People Voice Alliance duba da abubuwan da ake yi. To gaskiya alhamdulillah, fannin ci gaba muna ganin ci gaba a kullum a ko da yaushe.
Akwai tsarin da kun daɗe kuna yi na wato 'yancin wanda aka cin zarafin shi ta kowane ɓangare da amfani da lauyoyi da sauransu. Ina aka tsaya?
To wannan tsari insha Allahu a cikin from now to March next year kenan za mu shiga, za mu ƙara komawa ma prison na nan garin Kaduna State. Akwai project mai ƙarfi wanda za mu je don an so wa'inda ya zama na cewa laifuffukan su na ƙananan abubuwa ne na basussuka wa'inda ba su karya, ba su taka kara sun karya ba, ko kuma wanda aka aje shi ba bisa ga tsari na shari'a ba saboda kasantuwar ya zama ba wa'inda suke bibiya akan case ɗin shi ko makamancin haka. Sannan kuma mu je mu wa'azantar da wa'inda suke gidan, mu ƙara fahimtar da su ya rayuwa take saboda ya zama sun samu addini kuma sun samu alƙibla wanda za su ci gaba da amfani da ita don su dawo kan hanya. Kamar yadda duka addinan da suke ga al'umman duniya suke cewa wa'azantarwa tana daga cikin jigo na saituwar ɗan adam. To wannan za mu yi amfani da wannan damar insha Allahu daga nan zuwa March. Sannan kuma ko a yanzu akwai wa'inda an tsaya musu akan haƙƙin nasu kuma alhamdulillah haƙƙin an bi musu yanda ya kamata kuma suna godiya. Kuma har dai daga nan zuwa kowane lokaci muna fatan a ce mun kasance akan wannan turba kuma ba za mu gajiya ba in Allah ya yarda. Dangane da rasuwan Maulana Lisanul Faida Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara musu yarda. Hakika ya bar wasiyoyi da yawa kuma ita kanta rasuwarsa ma wafatin shi wasiya ne a cikin al'umma. Saboda a nuna mana cewa Allah shi ne mai iko kuma shi ne mai zartar da komai. Idan aka duba Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, ba wani abu da ya mallaka wanda ba za a yi sha'awar mallakarsa ba. Amma an waye gari a zuwa yanzu ya zama na cewa ya canza sufa, ya yi wafati wanda wannan kaɗai ya isa ka ɗauko kullu nafsin za'iqatul maut, a nuna ma kowane rai yana da ranar da zai zo ƙarshe a wannan duniyar, sai dai ya koma barzau. Hakika rasuwar Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi wa'azi ce mai girma.
Sannan kuma wannan wasiyar tasu da ya bari, zan yi jan hankali ga mabiya da masoya da kar a ce za a yi taron bikin maulidi. Wato shi maulidin da yake nufi Maulana Shehu Dahiru, kada a mai taro na biki na maulidi ko makamancin haka. To wannan muna kai kuma muna ta wa'azantarwa, kuma insha Allahu mun san wannan ba abu ba ne ma wanda zai faru. Amma dai taro na addu'a ko makamancin haka, saboda Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi yana daga cikin wanda suka fi kowa yawan islamiyoyi a Afirka cin Najeriya, a duniya ma baki ɗaya. Saboda ni ma ɗaya daga cikin beneficiaries ne na makarantun shi. Na yi karatu a makarantun kuma na karantar a makarantun, don ba wai makaranta ɗaya ba. To hakika wannan ina ƙara jan hankali ga masoya da mabiya da su mai da hankali wajen yi mishi addu'o'i da kuma ɗaura mutane akan tafarkin da ya bari. Amma kada a kawo wani abu na daban wanda za a zo a ce an fake da rasuwar shi Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi an aikata. Wa billahi ba ma fata, kuma dama mun san ba za a yi ba. Sannan kuma ina kira ga a yanzu duk wanda yake kan kujerar shi ta Tijjaniya shine Maulana Sheikh Ibrahim Saleh Al-Husaini Maiduguri. Kuma shi ya bar wasiya akan duk abin da ya kamata a sa shi a ciki, a sa shi. Kuma da mu almajirai da mabiya da 'ya'ya da jikoki mun sallama ma Khadimul Faida Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma muna kira ga dukkan wasu masoya ma da sallama, kuma sannan su ɗauka cewa shehi ne akan kujerar. Saboda shi Alhaji Ibrahim tun shehi yana raye jagora ne na gari. Haka zalika bayan rasuwar shehi ba wani wanda ya tada wata tarzoma kan cewa bai yarda da kalifancin shi ba. Dama can shi khalifa ne. To yanzu ya zama kalifancin guda biyu. Dama shi Khadimul Faida ne. Kuma sannan khalifa ne na Tijjaniya. Haka zalika yanzu khalifa ne na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya riƙe, Allah ya ƙara mishi jagoranci, kuma Allah ya ƙara riƙo da hannun shi. Mu kuma Allah ya ba mu dama da iko na mubaya'a da kuma bibiyar su.
Kwanaki ka gaya mana cewa bayan ka yi ta'aziyya akwai shiri za ku yi na musamman don tunawa da shi. Har yanzu kuna kan gaban haka?
Ƙwarai da gaske muna jira duk tarurrukan da ake yi a Bauchi ya zama sun taƙaita. Mun ma fara gudanar da wasu wayanda ba su samu zuwa Bauchi ba sun kikkira mu. Mun yi addressing ɗinsu ta yadda za su yi taron yi ma shehi addu'a, kuma an yi yi. Amma dai wannan wacce President na People Voice Alliance zai shirya, insha Allah muna ƙoƙarin yadda za a yi mu zo mu samar da wannan taron. Allah da muna kan shirya shi, kuma in rana, in lokaci ya yi za mu bayyana rana da lokaci da kuma venue ɗin da za a yi shi insha Allah.